Baba Suda, Sarkin Labari.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, haka kuma an daɗe ana ta gargaɗin jan kunnen ‘yan mata da samari akan fitar dare sallar tahajjudi.
Ba tahajjudin ake ba, ya koma wajen kama tasha, maza da mata suna keɓancewa.
To bana ma dai goman ƙarshen ta zo za a fara tahajjudin a yau.
Yanzu wa shi dan fara yawan Allah yadda.
To ko shin sallar tahajjudin za a mai da hankali ko kuwa dai bana ma fakewa za a ringa yi da sallar tahajjudin ana ‘yan abubuwa?
Samari da 'yan mata kaga ana ta kumbiya kumbiya da noƙe-noƙe.
To ku sa ido ku duba sosai duk masu tsayawa akan kwana in sun tafi sallar tahajjudin wai za su ɗan taɓa taɗi ku fallasa su don a ɗauki mataki.
Ko a hanyar tafiyan ka masallaci ka ga wani ya tsaye da 'yar budurwa, ka tsaya ka ce ya aka yi, ba masallaci za ku bane, wance ba wance bane, to maza wuce.
To akwai kuma ‘yan shan kwana su zagaye su canja hanya ana gabas wajen masallaci a yi sallah amma su suna yin yamma.
Wasu ma su dinga shiga mota suna tafiya yawo.
Kai kaji rashin rabo ana nuna musu ga ma'aiki a zahiri amma suna rufe ido. To iyaye da sauran mahukunta kuna ina?
In kika jefar da ita to akwai masu tsinta su alkinta.
Ku zo a yi musu taron dangi a daƙile su ko a samu su tsallake su raɗi. A taimake su kar addu'ar mala'ika Jibrilu wadda ma'aiki amsa tun amumbari ta faɗa kansu. Kaga su da lailatul ƙadari shi kenan sun raba hanya ba za su gan shi ba. Don wani ma irin na dauri ya ce su a baya lokacinsu har faɗa ake yi, cikin daren idan an gan shi bishiyu ake gani da ma da abin da ke tsaye duk sun kwakwanta, suna ta sujjada gurin Ubangiji, duniya ta fili fetal ba komai sai ɗakin Allah Ka'aba kawai ake ganowa ta ko'ina.
Kudu da arewa, gabar da yamma ba za ka ga komai ba sai fili, ne lailatul qadari.
Ikon Allah, amma dai to majiya haƙiƙanin abin yake, ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, kuma sannan tushen gamuwa da alheri cikin dare wato goman farko a cikin azumin Ramadana wadda ake ganin daren nan na Lailatul Qadari. Allah Ubangiji ya sa mu ganshi mu dace da ibada ingantacciya a cikinsa, a yi mana gafara da mu da ku gaba ɗaya amin. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya karyata jita-jitar da ake yadawa kafafen sada zumunta cewa zai ƙara aure, al'amarin da ke ci gaba da jawo cece-kuce. Hukumar Shari'ar Addinin Musulunci ta Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abbas Abubakar Daneji ta sabunta kwamitocinta waɗanda za su lura da ɓangarorin sulhu da tantance limaman masallatai domin ƙara ciyar da addinin Musulunci da ma al'umma baki ɗaya. Dagacin garin Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, Ambasada Alhaji Ibrahim Galadimawa, ya ce akwai buƙatar al'umma su ƙara haɗa kansu domin samar da ci gaban da ya dace a cikin unguwanninsu. Maryam Shehu Alhaju daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun irin shirye-shiryen da al'umma suka yi wa goman ƙarshe ta wannan azumin Ramadanan da muka shigo ta a wannan rana.
Mu soma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Abba Aboki da ya ce alhamdulillah, sai dai mu yi fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Okashat Awal ya ce Baba Suda, Allah ya kawo shi tun ran gini tun ran zane, mun riga mun shirya, sai dai fatan Allah ya canza mana kaddarar mu, amin. Ai Baba Suda, a wannan halin da muke ciki babu wani tanadi da zamu yi illa kawai dai mu ta roƙon Allah. A saƙon Junaidu Mai Sabo. Zainab Umar Ahmad ta ce fatan da ya Allah ya karɓi ibadunmu. Ɗaradin Lawan Magasawa ya ce Suda, shiri bai wuce mu ƙara dagewa da ibada ba, Allah kuma ya karɓi ibadunmu, amin. Jinedansi Adam ya ce wallahi Suda, goman ƙarshe fa tana isowa, sai dai Allah ya bamu ikon gama ta lafiya. Kana ɗaga mana hannu ya kuma ci gaba tafiya. Buhari Yaro Kuya ya ce Assalam Baba Suda, fata na idan mun shiga goman ta ƙarshe neman yafiya ga Allah da kuma samun daren Lailatul Qadri da samun biyan bukatu na alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya sada mu da alkhairansa, amin. Bashir Bello Suleiman Gurangawa ya fara ra'ayinsa da cewa Baba Suda, fatan mu dai shine Allah ya karɓi ibadunmu, sannan kuma za mu ƙara dagewa da addu'a wajen Allah ya yi mana maganin waɗannan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Sannan kuma za mu ƙara dagewa da roƙon Allah wajen samun mata ta gari tunda dai ba mu shiga daga ciki ba. To ma daga nan Bashir sai dai mu ce Allah ya haɗa ka da ta garin, kuma da saƙon naka ne za mu dakata da karanto saƙonnin a daidai wannan lokaci.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun sallar tahajjudi ne wadda za a fara ta a yau da yardar Allah, ibada mai ƙarfi cikin watan azumin Ramadana a goman ƙarshe, wadda ake fita cikin dare zuwa masallatai daban-daban, kuma ba maza ba mata, samari da ‘yan mata har da ma dattawa. Kai har su ma ƙananan yara sai ka ga wasu iyayen duk sun tashi su, su ma aje da su su samu ladan. Su kuma manya ana ganin sun yi hankali sun manyanta, sai ka ga an ƙyale su su da Allah, amma sai dai kash. Wasunsu sai su kasa jin tsoron Allah, ba sa ganin girmansa, su ringa cin amana. Su ringa fakewa da sallar tahajjudin suna wasu ‘yan abubuwan na kauce hanya, dama ta samu an fice cikin dare, akuyar ɗaure yanzu ta samu sake, tunda babu mai ganinta sai ta je ta shuka ɓarna iya ranta, sun manta cewa Allah yana ganinsu. Idan mace ce za ta je ta dawo babu mai ganinta, to ai Allah yana ganinta, haka shi ma namijin, shi yasa duk shekara ake ta gargaɗi ba a gajiya. Tun da dai ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, haka kuma an daɗe ana ta gargaɗin jan kunnen ‘yan matan da samarin akan fita sallar tahajjudin, to bana ma dai goman ƙarshen ta zo za a fara tahajjudin a yau. Don haka sai muka fara da tambayar koshin sallar tahajjudin za a mai da hankalin ko kuwa dai bana ma fakewa za a ringa yi da sallar ana ‘yan abubuwan, to a sa ido. Duk masu tsayawa akan kwana in sun tafi sallar tahajjudin wai za su ɗan taɓa taɗi a fallasa su. Kuma bayan su ɗin ma akwai waɗanda ake zargin masu shan kai ne su zagaye su canja hanya, ana gabas wajen masallaci ai sallah amma su sai su yamma, kai kaji tsabar rashin rabo. Ana nusar da su ga ma'aiki a zahiri amma suna rufe ido, shi yasa jakadiya wasu na Suleiman Ɗanladi ta fara da jiyo ɓangaren ‘yan mata, shin bana ma abin hakan yake? Amma dai sun ce bana ai yawancinsu duk sun musulunta, sallar tahajjudin za su je su babu shan kwana, kuma babu laɓewa a ɗan taɓa taɗi ko a tsaya a kai ziyara gurin wancan bebin masallacin suka dusa.
Insha Allah ba ruwanmu da samari, za mu tsaya mai Ubangiji abin da ya ce a yi. Za mu tsaya mai ibada sosai da sosai, saboda matsayin mu na 'yan mata muna da buƙatu sosai da muke so Allah ya biya mana, kuma za mu yi amfani da wannan damar saboda ba mu sani ba za mu ga wata shekara ko ba za mu gani ba.
Ba dai ba abin da za mu tsaya ibadan nan da muka fita nan za mu je mu yi abin da ake so ka samu shekara, baka da tabbacin za ka samu wata shekara. Ibadar da muka fita sallah, to me za ka tsaya yi ma a hanya?
To abokan birnin nasu samari kuma fa, jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo ta ɓangarensu.
A dama ai addini ne yake kai mutum waɗannan, in ba addini ne zai kai mutum ba sai dai siya dai kawai mutum ne zai yi niyya yi.
Kai abin yake daga naka ɓangaren?
A ni ba dan haka nake zuwa ba, ni ko yana zuwa dan ibada ne.
Ai mu babban tashar mu ibada kawai.
Ai an ce kamar wace shekara an ganka wai idan ka tafi ana dan ganin ka kana fikiya da budurwa.
Ai an ce ka ce, an ce ko ba ta zance.
To ya abin yake?
Abu ibada muke zuwa yi. Ai yanzu ka je ka roki Allah kawai ya baka arziki, ka nemi aljanna kawai. Yan matan za su zo da kansu.
To iyaye kuna ina, ku zo a yi taron dangi duk a daƙile su ko a samu su tsallake siraɗi, kar aje addu'ar mala'ika Jibrilu wadda ma'aiki ya amsa tun amumbari ta faɗa kansu.
Ko dai za ki fita sallah, to kuskure ne ki bar yakki yar budurwa a gida ta ce miki ta gaji, ki ce to ni kan dai na tafi, abbanta ya tafi, ke kin tafi. Lokacin da shedan zai raya mata ta ɗauki waya ta koma wani chatting ko ta kira wani ta ce ai ka ganni nan ina gida, ko kuma a'a ke ɗin ki zauna a gida ita ta tafi, ko kuwa ke ɗin ki tafi wani masallaci daban ita ta ce miki ni da wasu wance za mu je masallaci wani daban. To magana ta gaskiya ba daidai ba ne. Kul ki yi taka tsantsa, in kika jefar da ita to akwai masu tsinta su alkinta. Da haka duk wanda yake da ƙarfin hana barna da ƙarfin iko ya hana ya tsawatar, wanda ba zai iya ba ya wa'azi. In kaga ba daidai ba ko a hanyar tafiyan ka masallaci kaga wani ya tsaye da yar budurwa, ka tsaya ka ce ya aka yi, ba masallaci za ku ba ne, wance ba wance ba ne, to maza wuce kai ma ka tafi masallaci. Kowa ya zamanto well alerted kuma yana taimakon addini.
Gaskiya ta sus nake a gaban mu taho. Idan muka taho kuma sai na tabbatar da kansu duk muna wurin sallan gaba ɗaya. Muka tashi kuma in sa su a gaba kuma sai mu koma gida. Yanzu wa shi mu fara yawan Allah yadda.
Tare nake zuwa kafa ta kafa su, idan an tashi ma tare za mu tafi, idan mun zo sallan ma kuma tare za mu zo, kulle gidan nake gaba ɗaya.
To jakada Nasir Khalid Abubakar dai da ya magana da iyayen bai tsaya iya wajensu ba, sai da ya waiwayi ‘yan kwamitin masallatai su ma ga abin da ɗayansu ya shaida.
Saboda matsaloli da ake samu masu fakewa da masallaci su zo su dinga ratse samari da 'yan mata, kaga ana ta kumbiya kumbiya da noke-noke. To wannan sa cikin agajin Allah muka shirya zaratan matasa daga cikin 'yan agajin muka kafa 'yan tax force, rundunar ko ta kwana, wanda su kuma aikinsu kawai bayan ana sallah su kuma suna ƙoƙarin bibiyar layuka layuka na cikin unguwa da kuma harabar masallaci da kewaye domin tabbatar da cewa an tabbatar da tsaro da aminci.
To ita ma dai hukumar Hizba ta bakin mataimakin babban kwamandanta Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce sun shirya tsaf sun baza dakarunsu ko'ina, har ma akwai masu fararen kaya suna nan za su sa na mujiya.
Hukumar Hizba take samun ƙorafe-ƙorafe wasu mutane idan suka je tahajjudi ba tahajjudin ake ba, daga tarawih ya koma wajen kama tasha, maza da mata suna keɓancewa, wasu ma su dinga shiga mota suna tafiya yawo, wasu kuma yara sun samu lokacin fitina kenan, ana sallah suna wasanni suna abin da bai kamata ba, wasu kuma idan sun je ma abin da ya kai su ma ba shi ake ba, sai hira sai abin da bai dace ba. Hukumar Hizba za ta saka ido a nan ta tabbatar masallatan mu gaba ɗaya ta tsarkake su daga waɗannan abubuwa.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad Daneji ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da saƙon Umma Muhammad inda take cewa Baba Suda, wasu ba sallah ce take kai su ba, ya kamata iyaye su sake sa ido. Usman Ibrahim shi ma dai cewa yayi, Baba Suda, ya kamata iyaye su ƙara saka ido akan kiwon da Allah ya basu. Allah ya ƙara shirya mana zuri'a. Awwal Bala Jiji shi ma cewa yayi, a gaskiya ya kamata 'yan mata da samari su yi amfani da wannan lokacin wajen ganin sun tuba wa Ubangiji domin samun dacewa duniya da lahira. Salam Baba Suda, gaskiya mu dai bana 'yan neman lada ne, za mu mai da hankali wajen neman yardar Allah da samun daren Lailatul Qadari insha Allahu, domin alamu sun nuna duniyan nan ba ta jira, mutuwa kawai ake yi, ba lallai ne mu riski wani watan na Ramadana ba. Abdullahi Isa Garko cewa yayi, ai masu zuwa sallar daban, masu kuma zuwa yawon su ma daban, kawai dai sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Baba Suda, mun ji daɗin kawo wannan magana gaskiya, domin nauyi ne akan kowa musamman iyaye su sa 'ya'yansu a gaba su je tare da su su dawo tare da su, in kuma ba haka ba to a haƙura gaba ɗaya sai dai a yi tahajjudin a gida. Saƙon Awwal Mai Shayi kenan. Za mu rarrare da saƙon Nu Adam inda yake cewa hukumar Hizba ta baza jami'anta loko da saƙo na jihar Kano don daƙile duk wata barna da ake barazana aikata ta a wannan lokaci.
To fatan su daɗe samarin da ‘yan matan masu laɓewa akan kwanar da ma masu ɗan waken zagayen duk su tuba su dina. A rungumi ƙa'ida ta Allah da ma'aiki ai tahajjudin fi sabilillahi. Kaga sai a dace da alhairin Ubangiji da ke cikin goman ƙarshen. Ubangiji ya mana afuwa mu shige aljanna mu da ku da su da kowa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya amsa amin. To nan kuma a yayin da ake ta addu'a da fatan dacewa da ganin daren Lailatul Qadari, wani dattijo ya ce da jakada Nasir Khalid Abubakar su a baya ma ai har faɗa ake yi. Wai cikin daren idan ya zo bishiyu da ma sauran da abin da ke tsaye duk kwanciya suke si ta sujjada suna gaisuwa gurin Ubangiji. Duniya ta yi fili fetal sai ɗakin Ka'aba kawai ake gano ba ta ko'ina.
Har gaba ai baiwa ce ta Ubangijin Allah horiya mutum. Kudu da arewa, gabar da yamma ba za ka ga komai ba sai fili, shi ne Lailatul Qadari.
Akwai wanda ya taɓa gani haka?
Wallahi sai dai labari. Domin ni ba taɓa jin wanda ya ce ya ga Lailatul Qadar ba. Sai dai idan Allah horiya mutum shi dama da tsarin sa yake yadda mutane suke faɗa za ka gan shi, amma wasu sun ce za ka ji gari ya ɗau sanyi a lokacin.
To, ko yaya abin yake a mahangar addinin Musulunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Bello Ali Muhammad. Lailatul Qadr na da alamomi tun daga ranar da za ta zo kafin daren Lailatul Qadr din. Ita wannan ranar za ta kasance ba ta buɗewa, ba ta yin haske. Sai dai ta kasance da lullumi haka, babu zafi kuma ba ta yi haske can sosai ba. Sai kuma alama ta biyu, a daren za ka ji komai ya yi ɗif, ba wata hayaniya, karnuka ba sa haushi irin da haka, irin hayaniya da aka saba, za ji garin ya yi shiru haka, saboda tanazzalul mala'ikatu, a lokacin mala'iku suna sauka su cika duniya, hada mala'ika Jibril. Wannan kaɗan ne daga cikin alamomi na daren Lailatul Qadr.
To fatan dai shi ne Allah Ubangiji ya sa mu dace da ibada ingantacciya a wannan dare mu rabauta, za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi. Mu ji ko su kuma ‘yan shafukan sada zumunta me yake damun su?
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai batun da Majalisar Manyan Malaman Ƙasar Iran ta sanar da naɗa Mustapha Khamenei a matsayin jagoran addinin ƙasar Iran, kuma ya kasance ɗa na biyu ga jagoran addinin ƙasar Iran wanda aka kashe, wato Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai ana ganin zai kasance mai tsauri da zafi duba da yadda aka kashe iyayensa da ma matarsa, inda mutane ke cewar masha Allah, Allah taimaki musulunci da musulmai. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ai shi ma wannan zakin fama ne, domin kwatin yana shekara 17 yake a matakin soja. Sai kuma wasu da ke cewar to ko zai iya irin abin da mahaifinsa yake, lokaci ne kawai zai nuna. Labarin mu mai biye masa baya ko shine labarin da aka hango faifan bidiyon Usman wanda aka fi sani da Abba dan jihar Zamfara, wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi. Yana bayyana cewar bai mutu ba, sai dai a yanzu 'yan ta'addan na buƙatar mashina guda uku domin sakinsa.
Daga bisani kuma ya roƙi al'umma da su taya shi da addu'a domin ya samu ya kuɓuta, musamman ma a wannan watan na Ramadana da muke ciki, inda mutane ke cewar Allah ya kuɓutar da kai ya baka kariyarsa, sai kuma wasu da ke cewar in shugabanni ba su daƙile matsalar tsaro ba, ya kamata su ceto ran bawan Allah nan, duba da ya kasance ɗaya daga cikin masu bautar ƙasa ne, wato NYSC. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan ya kuma kiyaye al'ummar ƙasar baki ɗaya. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.